Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 26 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan 7, shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin tafsirin mu na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Rum, wanda yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi daidai kan rubu'i kenan ko aya ta 31, munibina ilai. Insha Allah nan za mu tashi. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين، من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce munibina ilai, kuna masu komawa zuwa gare shi, kamar ana nufin ku koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Raji'ina ilai wattaquhu, ku ji tsoron Allah, khafuhu wa raqibuhu, ku kiyayi Allah, ku ji tsoron Allah, wa aqimus salah, ku tsayar da sallah, wanda ita ce at-ta'atul azima, babban da'a, babban biyayya a duk cikin ibadu babu ya sallah. To lallai ku tsayar da sallah, wala takunu minal mushrikin, kar ku kasance cikin mushrikai, ai ku zamanto cikin almuwahhidina almukhlisina lillahi tabaraka wa ta'ala, aw almukhlisina lahu alibada, wanda za ku yi ibada don Allah shi shi kadai, ba tare da kuna hada shi da wani abokin tarayya ba. Kar ku zamanto cikin irin waɗanda suka raba addininsu, min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya ƙungiya, a rarrabe, a watsi, shine shi'a. Kullu hizbin, fassarar shi'an din kenan hizba, kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin, bima ladaihim farihun, wato suna masu alfahari ne da abin da ke tattare da su. Ay la takunu min al-mushrikin alladhina qad farraqu dinahum. Ku musulmi, kar ku zama cikin mushrikai da suka rarraba addininsu. Rarraba addini yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Baddalu dinahum, farraqu dinahum, ghayyaru dinahum, farraqu dinahum ne duka. Suka yi imani da wani ɓangare, suka kafirce wani ɓangare, kamar yadda Imam Ibn Kasir yake cewa. Wasu a wata ƙira'ar min alladhina farraqu dinahum, sai suka karanta min alladhina faraqu dinahum. Min alladhina faraqu dinahum, abin da ake nufi da faraqu dinahum, ay taraku dinahum wara'a zuhurihim. Kamar Yahudawa su ne ake nufi, kamar Kirista su ne ake nufi, kamar Majusawa su ne ake nufi, kamar masu bautar gunki da sauran masu addinai, addinan bata banda musulmi, kamar inda Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an, kanu shi'an lasta minhum fi shay. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka rarraba addinin su, ko kace suka caccanja addinin su, ko suka ɓata addinin su, suka kakkasu, suka wawwatsu, lasta minhum fi shay, kai kan baka tare da su da ko kaɗan. Innama amruhum ila Allah, lamarin su yana ga Allah ne, cikin Suratul An'am. Su masu addinai kafin musulmi sun yi saɓani a tsakaninsu, ra'ayyuka na banza, ra'ayyuka na ɓata masu tarin yawa, suna kan ɓatan kuma suka yi ta saɓani a cikin ɓatan ma. Kowane firka daga cikinsu suna ganin cewa su ne suke kan wani abu.
Kullu firqatin minhum tazumu annaha ala shay. Kowace ɓangare ko kowane ƙungiya a cikinsu suna raya cewa su ne suke kan daidai. Wannan al'umma ita ma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce sai su ma suke saɓani, kamar yadda wancan suka rarrabu 72, waɗannan kuma suka zo suka rarrabu 73. Manzo Allah ce duk suna kan bata illa wahida, sai ƙwaya ɗaya. Manzo Allah ya ce Yahudu da Nasara waɗannan mutane sun rabu kashi kashi kashi, faraqu dinahum ko farraqu dinahum wa kanu shi'an, kashi 72. Musulmi ku kuma za ku rabu har da ƙari ma, kashi 73. Annabi ya ce duk 72 nan gaba ɗaya 'yan wuta ne a cikin ku, sun zama layin waɗancan kenan. Kaga lambar ta yi daidai. Illa wahida, sai ƙwaya ɗaya su ne suke kan daidai. Su waye? Su ne Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, almutamassikuna bi kitabillahi wa sunnati rasulih. Ya Allah, ka raya mu akan Ahlus sunna, ka matar da mu muna Ahlus sunna, ka ba mu ikon yin addini da ibada irin ta Ahlus sunna, da irin kuma abin da as-sadrul awwal cikin sahabbai da tabi'ai da a'immatul muslimina suke rayuwa akai, sahabbai, tabi'ai da kuma manya-manyan shugabanni na musulmi tun can da kuma yanzu gabaki ɗaya. Da haka wannan aya tana nuna mana mu yi riko da abin da yake na daidai, kar mu watse, kar mu rabe, kar mu kakkasu. Me Allah ya ce a gaba, arama?
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Na'am.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza massan nasa durrun, idan fari da tsanani da yunwa da rashin abinci ya samu mutane, shine wa idza massan nasa durrun. Ad-durr huna bi ma'ana al-qaht wa shidda. Da'aw rabbahum munibina ilayhi, sai su kira ubangijin su suna masu komawa zuwa gare shi, muqbilina ilayhi bid-du'a, su ta addu'a, sun shiga fari su ta kiran Allah a lokacin an shiga wahala an tuna da Allah. Thumma idza azaqahum minhu rahma, sannan kuma idan rahama aka samu yalwar arziki, aka samu ni'ima, aka samu amfani, aka samu ruwa, khasban wa ni'matan ya same su, idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai ga wani ɓangare daga cikin su suna shirka da ubangijinsu. Ma'ana in an shiga wahala a tuna da Allah, idan an shiga matsi, an shiga kunci kuma sai a kama shirka da Allah, wal iyadu billah. Kar ka zama mai irin wannan sifa a lokacin da ka shiga wahala ka tuna Allah. Yanzu dai baka da shi, ka lazimci masallaci, baki da shi, kin lazimci Allah, kin kama Allah. Amma da ka samu yalwa, sai ga ka a gidan giya, ga ka a gidan caca, ga ka a gidan banza, ga ka a gidan barna. Sallar ma ka daina yi, ko kuma sai ka ga dama, saboda ka samu wadata, ka samu rufin asiri. Akwai mutanen da ɗabi'arsu ne in suna cikin matsi da talauci sai su matsa Allah, sai su zama kusa da Allah, su ta riƙe carbi saboda suna nema. Amma summa idza azaqahum minhu rahmatan, in rahama da yalwa da samun arziki da rufin asiri ya same su, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce liyakfuru bima atainahum, ya musu magana masu aikata irin wannan, yana ja musu kunne, wannan tahdidi ne, ku kafirce da abin da muka baku, ko su kafirce da abin da muka ba su, ko kuma sun yi haka ne don su kafirce, su yi butulci da abin da muka ba su. Fatamatta'u, ku dan ji daɗi zuwa wani lokaci gajere, fa sawfa ta'lamuna, lalle da sannu za ku san halin ku, wato ranar tashi alkiyama.
Insha Allah za ku ba da jawabi akan abin da kuka yi na butulci wa Ubangiji lokacin da kuke cikin matsi kuka tuno Allah, lokacin da kuka shiga cikin bala'i kuka tuna akwai Allah shi shi kadai. Da auren bawon munibina ilai, suna komawa zuwa gare shi. Amma idan sun samu yalwa da wadata, shikenan kuma sai su rinka ainihin wato barna, saboda Allah ya zuba musu ni'ima, Allah ya ba su dama. Yanzu wani malam duk barnar da yake malam saboda wadata ne, wadata, saboda ya samu wadata komi zai yi, ba ruwansa da jin wa'azi. Kun waye isa ma ya mai wa'azi? Shi baya jin wani wa'azi. Ai yayi nisa, duk abin da ake nema a duniya yana da shi, ya samu. Yaushe zai wani sauraron Allah ya ce annabi ya ce? Ya yi duk abin da ya ga dama, ya sha abin da ya ga dama, ya yi barna, ya bi mata, in caca ce ma ya shiga, duk abin da zai yi, ya zagi wanda ya ga dama, ya kashe wanda ya ga dama, ya yi ta'addanci saboda ya samu dama. Wannan yana cikin halatul ikhtiyar kenan. Yayi shirka da Allah, yayi bid'a, yayi kafirci, duka ya samu dama, ya samu wadata. Amma inda yana cikin matsi ne sai koma ga Allah. Lokacin da yake cikin matsi, lokacin zai nuna shi yana tare da Allah. Kalmar liyakfuru bima atainahum, wannan lam din malaman tafsiri suka ce lamul aqiba ne. Ma'ana ƙarshe dai aƙibar abin za su kafirce ne da abin da muka ba su. Wasu malaman kuma suka ce a lamu ta'lil ne, ma'ana illar da ta sa suka yi wannan shine kafirce Ubangiji. To amma malam Ibn Kasir ya ce lakinnaha wato ta'lilun, wannan lam din lamu ta'lil ce ba lamul aqiba bace ba. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya musu mummunan wa'adi, narkon azaba, ya ce fa sawfa ta'lamuna, sannu za ku sani. Wani malami ya ce wallahi law tawa'adani Harisu darbin la khiftu minhu, fa kayfa wal mutawa'qidu ha huna alladhi yaqulu lishay'i kun fayakun. Yace wallahi da wani mai gadi zai wato jamun kunne ya ce in na yi kaza sai ya mun kaza, ai zan tsorata. Mutum dan uwana ya ja mun kunne ya ce in na yi kaza zan gamu da kaza, ya ce wallahi zan tsorata. Ya ce ina ko yau ga wanda yake jan kunnen nawa shine Allah mai cewa komai kun fayakun. Allah fa shi ce yake komai kun fayakun. Allah ya ja maka kunne akan abin da kake yi kuma ka ci gaba da aikatawa saboda baka da rabo, baka da albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya faɗa dangane da musanta wa mushrikai abin da suke aikatawa na bautar gumaka ba tare da dalili ba, ba hujja, ba dalili, ba hujja, ba burhani, haka kurin suke bautar wani Allah. Mai Allah ya ce? Am anzalna.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce am anzalna alaihim sultanan, ko mun saukan musu da hujja ne da dalili, ko suna da wani uzuri, suna da wata hujja, inji Ibn Abbas. Imam Qatada ya ce am anzalna alaihim sultanan, mun saukan musu da littafi ne, fa huwa yatakallamu, yana magana, yantiqu bima kanu bihi yushrikuna, da abin da suke shirka da shi, yantiqu bi shirkihim wa ya'muruhum bihi. Akwai wani littafi ne da suke da shi da ya magana ya ce su je su yi shirka? Akwai wata hujja ne da muka saukar musu da suke amfani da ita suke zuwa suke shirka da Allah? Ba su da amsa. Kamar so ake a ce ba mu saukan musu da wani littafi ba, ba mu ba su wata hujja ko dalili ba da za ta sa ko ta yi magana su ji maganar su je su yi shirka da mu. Kenan wannan yana nuna cewa duk mai bautar wani Allah Yana yi ne bila sultanin, bila hujja wa bila burhanin wa bila dalil. Bai da hujja, bai da dalili, tsabar tsagwaran son zuciya ne kawai da rabin ra'ayi. Amma kuma fa sawfa ta'lamu. Allah ya ci gaba da bayanin halin mutane. Wa idza azaqana an-nasa rahma, idan muka dandana wa mutane wato rahama, yalwar amfanin gona da kuma yawan ruwan sama, shine rahama a nan. Farihu biha, sai su yi alfahari. Wannan farahu batar, in an ce alfarah ana nufin wato sun yarda da halin da suke ciki, suna jin daɗin wannan hali. To ya ce da cikin ɗabi'ar mutane akwai waɗanda in aka ba su rahama da jin ƙai da arziki da wadata da abinci da kwanciyar hankali da kuɗi a aljihu da banki da kamfanoni da morewa da shaƙatawa da gina abin da aka dama da hawa abin da aka dama, farihu biha, sai su yi alfahari na girman kai, farahul batar. Wa in tusibhum sayyi'a, idan kuma mummunan abin ya same su kaman fari da ƙarancin ruwan sama, shine aljadab wa qillatul matari, an gane ko? Ko kuma wa in tusibhum sayyi'a, idan sayyi'a ta same su, alkhawf wal bala, tsoro ya same su, bala'i ya sauka gare su, bima qaddamat aydihim, da abin da hannayen suke aikatawa, min sayyi'ati, na daga munanan ayyukan nan da Allah baya so, idahum yaqnatuna, sai gashi suna ɗauke tsammani daga rahamar Allah. Yaqnatuna ay yayi asuna min rahmatillah. Wannan ba irin halin mumini ba kenan. A'a, mumini a cikin wadata yana bin Allah, mumini a cikin matsi ma yana bin Allah. Mai imani koyaushe kawai wadata ba ta sa ya kama barna. Dan ya samu kuɗi ya kama barna, dan ya samu rufin asiri ya kama sabon Allah. Yanzu abin da wasu suke yi da barin 'ya'yansu suna lalacewa, ai wadata ce ta dawo, wadata ce. Ga mutum ya bar 'ya'yansa sun lalace, ba sa sallah. Azumi akwai musulmin da ba sa yi wallahi, ba sallah ba azumi. To me bambancin su da arna? Babu. A hau motoci masu tsada, a ɗauki 'yan mata, a tafi inda aka ga dama. Ai akwai wadata ne, saboda akwai motar da za a ɗauki 'yan matan, akwai kuɗin da za a ba wa 'yan matan, akwai kuɗin da za a sha giyan, a je a yi caca, a yi caca da motoci. Mutum yana da wadata, yana da rufin asiri, ɗansa ya ɗauki mota ya je ya bubbuge mutane ya dawo, kuma ya kwana a gida, ba wanda ya sai tsare shi. Wadata ce ta jawo. Ko ya buga ya tafi ƙasar waje, ya ta bin matan banza, ya gama yawo, akwai kuɗi. Sun samu wadata ne. Wa idza azaqana an-nasa rahmatan kenan farihu biha. Alfahari da Allah baya so, da kuɗi, alfahari da dukiya, alfahari da gida, alfahari da mulki, faɗin maganganu da aka ga dama, rena mutane, wulaƙanta talaka mai ƙaramin ƙarfi, tozartar da wanda bai da galihu, ai duk dun ana da wadatar ne. Da suka samu wadata sai suka yi abin da suka ga dama. Ka sani in haka ne halinka, idan haka ne ɗabi'arka, to ka shiga uku kuma halaka ta same ka. Ka zama mai tunawa da Allah a lokacin wadatarka. Ka sani Allah zai iya ƙwace wannan wadatar, musamman mulki. Da yawa wasu idan sun hau mulki sai yadda ka san sun sha giya. Mulki ba ai masifa ne, fitina ce, sai wanda Allah ya kare. Mantawa yake da daidai, ‘ya'yansa su manta da daidai, matansa su manta da daidai. Giyar mulki gani yake in ya zo wucewa kowa tsayawa zai sai shi, ya faɗi abin da ya ga dama, ya ba da umarni, yana kwance. Mulki haka, kuɗi yana sa mutum alfarah, haka mulki da sarauta, ba wanda ya sai gaya masa, kuma gani yake kowa a ƙasar su yake. Amma in bala'i ya same su da azaba, idahum yaqnatuna, sai gashi kaga suna ɗauke tsammani daga rahmar Allah.
Nan da nan suke karaya kuma. Kuma haka ne, ka tausaya wa mai mulkin da aka ƙwace mulkinsa, ka tausaya masa. Wani ya ce malam kai, ya ce ai malam da na rasa mulkina da faduwar zaɓe malam gwanda uwarka da ubanka su mutu. Ya ce ciwon ya isa. Aka ce me yasa? Ya ce a'a za ku yi mamaki. Ya ce mutuwar uwa da uba ai daman dole za su mutu ai, lokacinsu ne ya yi, iyakaci ka ji ba daɗi a ɗan lokaci ko ba ka ba ne a maka ta'aziyya, amma an ka faɗi mulki har a gama shekarun nan fa ciwon nan yana biye da kai. Da kaga an yabi wanda ya kada kai ji za kai kamar za ka mutu. In ka ji kuma yana fantafawa ji za kai kamar fa yanzu faɗa kai ne a gidan nan. Mulki Allah ka kiyaye. To da Allah yana mana bayanin ɗabi'ar ɗan adam in ya samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ya farah, yana albatar, yana alghamtun nas, rena mutane. Allah ya ce awalam yarau, an karanta? Na'am.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Bayan Allah ya yi bayani akan ɗabi'ar mutane in sun samu wadata suna farah, in sun samu azaba suna kunuɗi su ɗauke tsammani. Wannan jama'a inkari ne ga ɗan adam ya yi rayuwa irin wannan. Hana mu ake yi, kar mu yi, kada in mun samu wadata mu manta Allah. Sannan kada in mun shiga matsi mu zargi Allah. Kar mu ce shi Allah sai an shiga matsi yake bayarwa. Wannan mummunan zato ne ga Allah. Da wadata yana bayarwa in an roƙe shi ya ƙara maka, kuma a matsi ma yana bayarwa tabaraka wa ta'ala. Amma nan ɗabi'a ta girman kai da barna in ka samu wadata nan ba a san haka. Duk da ba kowa ba ne, amma mumini shi in ya shiga bala'i yana komawa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce illal ladina sabaru wa amilus salihat a cikin suratul Hud, banda wanda suka yi haƙuri a cikin kunci, sabaru fi dharra'i kenan, cikin ciwo, cikin cuta, suka aikata aiki mai kyau fi raha a lokacin wadata. Kamar yadda manzo Allah ya ce ajaban li amri mu'min sallallahu alaihi wasallam, la yaqdi Allahu lahu qada'an illa kana khairan lah. Babu wani abu da Allah ya hukunta wa mu'mini, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, face wannan abun ya zama alheri ne ga shi mu'mini. In asabatu sarra'u shakara fa kana khairan lahu. Abun farin ciki, abun jin daɗi, yalwa da wadata da rufin asiri ya same su, ya gode wa Allah. Ashe a lokacin da mumini ya samu wadata, Allah yake wa godiya. Wa in asabatu darra'u sabara fa kana khairan lah. Idan kuma cuta ta same shi da matsi da rashin lafiya da asara da kunci da fari, sai ya haƙuri, can sai ya shakara ya gode Allah, nan kuma sai ya haƙuri, wannan shi fa alkhairi gare shi. Allah ce awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Yanzu mutane ba su gani ba, Allah shine almutasarriful fa'ilu, shine mai tasarrufi, mai aikata abin da ya ga dama, yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama, wani kuma ya kuntace masa. Fa yuwassi'u ala qaumin wa yudayyiqu ala akharin, ya yalwata wa wasu dukiya, wasu kuma ya matse su. Malam kaga wani yana da dukiya hatta masa yawa, bai san ma iya yawanta ba, duk abin da ya taba kuɗi yake kawo. Wani kuma yana nan yana neman abin da zai ci ya sha, riga da zai sa ta gagare shi, abinci ya gagare shi, abin sha ya gagare shi. Yabsutu rizqa liman yasha, liman yasha wa yaqdir, wa yaqdir wa yudayyiq. Wani kuma sai Allah ya matse masa samu.
Duka jarrabawa ce kawai mutum ya koma ga Allah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. A cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke masu imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa'ati dhal qurba.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Fa'ati dhal qurba haqqahu. Anan Allah yana rabo ne cewa ka bayar. Nan ana magana ne ga waɗanda suke da hali da kuma nauyi na hakkoki, ba wai na kuɗi na kashewa ba. Fa'ati zal qurba haqqahu, ka bawa zal qurba na kusa haqqahu, hakkinsa, wajen sada zumunci, wajen ainihin wato taimaka masa, albirru wasila. Kenan hakkin ɗan uwanka ba sai ka bashi kuɗi ko abinci ba. Akwai hakkin sada zumunci, ka tura 'ya'yanka su gaishe shi, ka je da matanka ku yi zumunci, kai da kanka ka buga mota ku je ku gaisa, danginka ne, 'yan uwanka ne. Inda hali a musu bir, a musu nagarta, a kyautata musu iya ƙarfinka, kar ka yi ƙarya. Ko sun ɗauka kana da shi, ba su iya abin da kai ka san shi ka mallaka. Sauran kuma ka ce, ya Allah, ka ƙara ni sama da yadda suke tsammani. To ka ba su hakkinsu. Kar ka ƙi zumunci, kar ka ƙi taimakawa dangi da 'yan uwa. Fa'ati zal qurba haqqahu. Na biyu, wal miskina, shine alladhi la shay'a lahu yunfiqu alayhi, mutumin da bai da komai da zai ciyar. Ko kuma miskini shine wanda yake da abincin yau kawai, ko kuma bai da abin da zai ishe shi, yana da shi amma bai zai ishe shi ba. Wannan shine miskini, yana da shay'un amma la yaqumu bi kifayatihi, ba zai isa ba. Akwai abincin amma ba zai ishi mutanen gida ba. Wannan miskini ne, ku bashi zakka. Ko kuma ma bai da komai, cewa ne ai miskin, ku bashi. Kaga wannan ko dangi ne ko ba dangi ba, ko zal qurba ne ko ba zal qurba ba, duk wanda ka san yana cikin matsi, auni ka bashi. Wanda ka san yana cikin buƙata, dumbulo ka bashi, dunkulo ka bashi, tuna da shi. Kar ka ci ka sha ka manta da wanda yake cikin damuwa, ka taimaka masa ranar da yake cikin buƙata, kai kuma akwai ranar da Allah zai taimake ka. Kar ka zama cinye du, ka samu ka cinye kai kadai, baka bawa kowa. Ya aka yi Allah ya ware ka kai ya baka, kuma ka hana wani? Shi arziki daɗinsa ya zama ba kai ɗaya za ka ci shi ba. Tuwon gida a ce kai ɗaya za ka ci daga kai sai matarka, ai bai yi daɗi ba. Ya kamata almajirin gidanka ma yana ci, ƙannanka suna ci, ‘ya'yanka suna ci, abokananka suna ci, wani mai bara ma watakila zai iya ci. Wannan shine arziki. Riga da kake sawa kada ya zama kai kaɗai za ka kashe ta. In ka ɗan saka ka saka ka saka, cire ka haƙura, ba wa wani wanda ka fi shi. A lokacin da ka ba wani, a lokacin shi kuma wanke ta zai, sai ran sallah ma zai sa ta. Wallahi rigar da ka shekaru kana sawa, wani a ranar idi zai sa ta. Duba bambanci. Ba mamaki wannan mutumin ya fi ka matsayi kuma a wajen Allah. Kai duniyar kawai aka baka, shi kuma aka bar shi da wahala. To ƙoƙari ka nemi yardar Allah ta hanyar kyautatawa bayan Allah, wataƙila ta hanyar bayan wannan, a nan ne za ka samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Takalmi in ka saka, kaka zubar da shi a bola, nemi wani wanda yake shi kuma daidai matsayinsa ne zai saka. A'a, ba gashi ba, Turawa da mutanen ƙasashen waje suna saka kaya, maimakon su zubar sai su kai kasuwar gwanjo su sayar, a zo a naɗo gwanjon a kawo mana, mu kuma a zo a kasa mana a kasuwannin mu, zo muna ƙoƙari. Mutum in ya je ya sayo gwanjon nan ma har zuwa zai wurin abokanansu da wuri, Ya ɗan sako jeans ɗinsa, amma fa gwanjo ne. Bature sai dai shekara 13.3 yana sawa, kai kuma ka ɗauko ƙasa shi. Yanzu da aka sayo gwanjon nan ka ba wani, murna zai. Riguna, Balarabe ya sa ta har ya gaji, gumama ya sa, ya sa, ya sa, ya gaji. Da yake yadi ne mai ƙarfi, baya yagewa. Su masu dabara ne, in sun zo sayan yadi ko za a kawo musu yadi, sai a kawo musu yadin da ba zai yage ba, dan dai sawa ba zai yage ba, sai dai ƙarfe ya yaga shi. Ni ko nawa da ni da kai, kar kusa ta yaga shi, kar ta masa komi, zuba shi a omo da sabulu, yau da gobe kaɗai kana zama sai dai ka ji fas, ya lokacin sa yayi. Kaga Balarabe zai sassaka ya saka, sai a nunnago shi a matsayin gumama, sai a zo a kasa mana, sai mu zo mu saya da kuɗin mu, ba kyauta ba. Mun je aikin hajji, na ga wani bawan Allah yana ta tsinta, mai hali ne. Na ce, "Alhaji, yanan kana tsintar gumama?" Ce, "Tab malam, waɗannan ai sabi ne a gida." Ya ce, "Allah?" Ya ce, "A ƙwarai kuwa." Ya ce, "Wannan ɗin da ka je ka sai shaddar mu ta gida ka ba wa mutum sabo, abin da ka bashi wannan rigar, saboda in ka sayo ta ka kawo ta, sai a shekara 10 wannan jallabiyar fa ba ta mutuwa, sai dai ka gaji ka jefar da ita." Haka ne? Dan Allah duk wanda yake da jallabiya gwada ya gani, wallahi sai dai baki da dafewa ta dafar da ita, amma ta yage a'a. Amma mu fa ya dukan mu ba labari, saboda Allah ya jarabe mu da ha'inci daga 'yan kasuwanmu, da son zuciya, da neman tara dukiya a dole dole, nan da nan da wurwuri. Amma ba za su sayo abu mai kyau ba. In an siyo mai kyau, in ka saya ai za ka daɗe baka je kasuwa ka saya ba. A gane? Tayar mota in aka kawo original mai kyau, ka shekara 10 kana hawa taya, ai ba business ai. Ai a wurin su business a sayo maka wata 4, 5, 6 ka fasa ta pop, ka daɗa komawa kasuwa ka sayo wata, kaga kasuwa ta samu kuɗi kenan. Yadi in aka sai maka mai ƙarfi, irin ka da wayo, ka je ka riƙe shi, ka ƙi ka je kasuwa ka ƙara sabon yadi, in rigar ka bata mutu ba, ai ba za ka ƙara wani ba. Da haka sai su je su ce a musu low quality, a musu low quality. Aran ma ni dai ban sani ba, duk yawanci abubuwa dai an rage su, amma siga sun rage wa siga zaki kuwa da gishiri. Eh, siga na da ya fi zaki, gishiri fa. Wallahi ha'incin da ake a ƙasar nan don neman kuɗi abun ya isa wallahi. Ma'ana sigar da zaka sa da kaɗan, yanzu sai ka zuba da yawa. Da haka in ka zuba da yawa kaga buhun zai ƙare ko abun zai ƙare, ka je ka ƙaro. Sannan kuma kaɗan ba zai ji ba, sai ka bunka da yawa. Leda fa, leda, common leda ɗin nan ja da yellow. Wallahi idan ka sai ledar Najeriya ka tafi da ita nan cikin ƙasashen Afirka ɗin nan, in ka je ka sayo ledar su, za ka yi mamaki. Ledar su mai ƙarfi, mu kuma tamu shafal shafal shafal. Duk wani kaya da ka sani na Najeriya ne ko odan Najeriya ake kawo shi, wallahi idan ka je da shi wasu ƙasashen mu nan na Afirka, za ka sha mamaki, nasu ya fi namu kyau. Magani fa nan Nijar, Allah ya saka musu da alkhairi, wallahi idan ka je maganin su da suke siyarwa a shagunan su ya fi na Najeriya. Saboda su Allah ya jarabe, Allah bai jarabe su da inyamurai ba. Mu kuma muna da su. A sabon gari mutum zai buɗe gida yana yin kafino da fengo. Ƙwarai kuwa, su sun sani, su masu harkar maganin sun san akwai maganin ƙarya, likitoci sun san akwai magani fake, masu harkar lafiya sun sani, a Najeriya an sani, shugabanninmu sun sani, kowa ya sani, sai wanda bai waye ba. Yanzu aka je kana ciwo kai ta afkan magani, an ce wannan 1,700, sai ka ji mutum ya ce, "Da Allah dakta, ba wani wanda bai kai shi kuɗi ba?" Sai a ce, "Eh, akwai na 250." Yawwa, ba ni shi. Yanzu ka duba fa, magani ne iri ɗaya, wancan shi an ce maka 1,700, wancan kuma an ce maka mai sauƙi ne, nawa? 250. Mutanen mu sai mu ce yawwa, ba ni na 250 ɗin. Yanzu sai an maka magana, sai an maka bayani? Ai ba sai an ma bayani ba. To suna nan barkace kaca kaca. Allah gyara halinmu, Allah ya mana afuwa.
Dan haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala babu bayanin da bai mana ba dangane da hali irin na mutane. Gode wa Allah a cikin yalwa, gode wa Allah a cikin kunci. Awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, har zuwa ƙarshen aya. Fa ati zal qurba haqqahu wal miskina wal miskina wa ibn sabili, da matafiyi dan tafarki. Duk wanda yake matafiyi ne, al musafirul muhtaj, matafiyi mabukaci, matafiyi mabukaci fa, dan akwai wani matafiyin zai ciyar da gari ma gaba ɗaya. Da haka al musafirul muhtaj ake nufi ila nafaqatin, wanda yake buƙatar wato ciyarwa. Yanzu mutumin da yake matafiyi ne, ya zo yana da miliyan 30 a cikin jakarsa, dan Allah wannan Ibnu sabili ne? A'a, ba shi fa Allah yake nufi ba. Da haka in kun ce matafiyi, to fa ku rinka bayani matafiyi mabukaci. Yanzu mutum zai iya tafiya da miliyan 100 ya je gari kuma matafiyi ne, sai dai in kuɗin sun ɓata, amma suna ƙugunsa, to ai baya cikin wanda aka ce a tausaya musu, dan wannan kam ai zai iya ciyar da ƙauye ma. Kun gane wannan? Da haka al-musafir al-muhtaj, da kuma abin da yake buƙata a tafiyarsa. To za a iya samun mawadaci din, amma kuma akwai abin da yake buƙata akan tafiya wanda kuɗi ba zai masa ba. An gane? Kamar yanzu ya zo tafiya yana da miliyan 100 a jakarsa, mota ta lalace masa a wani ƙauye, babu hotel ɗin da zai kama da kuɗinsa miliyan 100, amma akwai gidan mutane talakawa, ga ruwa yana ambaliya, yana buƙatar inda zai fake. Kaga wannan musafir ne muhtaj ila ma yahtaju ilaihi fi safarihi kenan. Mabuƙaci ne amma da buƙatar wata larura akan tafiyar. To kaga wannan yana buƙata duk da kuɗinsa, tunda babu hotel ɗin da zai kama, kuma ba motar da zai hau ya je birni, yanzu kaga yana buƙatar ka taimaka masa. Ko kuma da kuɗin aljihunsa ba a sai da abinci a garin, kaga muhtaji, yunwa za ta kashe sai ka bar shi. To ta nan shi ma musafiri ne muhtaji, mabuƙaci, amma buƙatar in ta buƙatar da take ba ta kuɗi ba in yana da kuɗi. Ina fata ana ganewa. To waɗannan duka Allah ya bayani a taimaka musu. Zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah. Wannan shine alkhairi ga waɗanda suke nufin wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala, an-nazaru ilaihi yawmal qiyamah, masu son su ga Allah ranar tashin alƙiyama, wanda shine al-ghayatul quswa, shine alheri ga wanda yake so ya ga Allah yawmal qiyamati. Wa ulaika humul muflihun, kuma waɗannan su ne masu rabauta a duniya, masu kuma rabauta a lahira. Allah ya bamu albarka kuma ya bamu aljanna. Allah ran ma ja mu ce.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Je mu gani.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟
Babu.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Sai me?
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل.
Na'am.
كان أكثرهم مشركين.
Je mu je mu je.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله.
Yaushe?
يومئذ يصدعون.
Na'am.
من كفر فعليه كفره، ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Na'am.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله، إنه لا يحب الكافرين.
Wa min ayatihi.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na'am. Sai me faru?
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
La ilaha illallah. Inna zalik.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله.
Na'am. Gashi muna gani.
فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Karim. Na'am.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Fanzur.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها.
Ai ƙwarai kuwa.
إن
ذلك لمحيي الموتى
وهو على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Wato ayoyin nan suna magana ne akan hadiri da ruwan sama. Kuma na leƙa na ga gari yana walai walai walai. Kuma na san akwai daɗin bacci idan ana ruwan sama. Allah ka mana mai daɗi, Allah ka mana mai kwanciyar hankali. Wai sun ce za a yi kwana 3 ana ruwa, wani na bin wani. Ya Allah, muna fatan in za ka saukar da ruwan nan ka ba mu mai daɗi, ka ba mu mai sauƙi, ka tsare gidajenmu, ka tsare mana gonakinmu. Ya Allah, ka san taki ya yi tsada. Kada ruwa ya zo ya cinye mana gonakinmu ya Allah. Ubangiji Allah ka sauƙaƙa mana. Allah ka ba mu mai kyau. Bari mu ɗan taka birki a nan saboda hadiri, akwai kuma masu zuwa daga nesa. Yau da yaran ma ya more, kasuwarsa ta ci gaba ɗaya. Ni ne dai ban samu zuba abubuwa ba, sai dai haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.